A yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da isa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Ebele Jonathan Goodluck suke nema za su haɗe, wanda abin ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki. A yau ɗin muka samu wani babban labari inda muka je muka saurari labarin, duba da cewa Ebele Goodluck ya kai wa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ziyarar bazata, wanda wannan ziyarar tasu ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki, wanda abin da ya yi matuƙar bayan mamaki a nan shine bayan sun shiga ɗakin su na sirri, wanda babu wanda ya shiga a taƙaice daga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sai Goodluck, inda suka shiga tsakanin su su biyu, inda suka tattauna, wanda akalla kasara sun kai kimanin minti 30 da wani abu suna tattaunawa, wanda an tabbatar da cewa sun tattauna ne game da yadda za su bi hanyoyin da za su bi su magance matsalolin da suke damun arewacin Najeriya. Duk da ne magoya baya daban-daban suna ta cewa Ebele Goodluck ya fi sha'awar zama a jam'iyyar PDP, duba da cewa idan ya fito a jam'iyyar PDP zai iya samun takarar shugabancin ƙasa kai tsaye, amma sai dai ba shi da wani ubangida ko kuma wani jajirtacce a arewacin Najeriya. Hakan ne yasa ya ga cewa babu abin da ya kamata illa ya haɗa hannu da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso domin magance matsatsalun da suke damun arewacin Najeriya, inda wasu da suke ganin cewa akwai dai biyu cikin ɗaya: ko Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar PDP, ko kuma Ebele Goodluck ya dawo jam'iyya ta NNPP. Sai dai wasu da suna ganin cewa kamar rahin jituwar tasu bai kai ga cewa za su iya haɗewa ba, amma dai wannan tattaunawa da suka yi ta sirri yayin matuƙar baiwa mutane mamaki. Idan kuwa muka ce za mu garzaya cikin babban birnin Abuja, akwai abubuwa daban-daban da suke faruwa, musamman ma a cikin babban birnin na Abuja, duba da cewa faɗan cikin gida yana nema ya balle a tsakanin wato shugabannin na arewacin Najeriya, inda ministoci da yawa an zarge su da cewa ba sa yin aikin da ya dace, inda a yanzu suke ta tattaunawa kansu asiri, wanda abu hakan yayi matuƙar baiwa mutane mamaki. Idan muka ɗauko kamar Badaru Abubakar Mai Talamis, wato tsohon gwamnan jihar Kaduna, a tsohon gwamnan jihar Jigawa, shine ministan tsaro, wanda alhakin tsaron dukkan wani ɗan Najeriya a hannunsa yake, amma dai mutane da suna fita cece kuce game da abubuwan da suke faruwa, inda suke ganin cewa tamkar fa baya yin abin da ya dace, inda Sheikh Alkali Zaria ya fasa kwai, inda ya faɗi kalamai daban-daban. Sai dai kafin mu tsallake wannan gaba, bari mu samu ku kaɗan daga cikin maganganun da Sheikh Alkali Zaria ya faɗa game da yanda ya caccaki wato ministan tsaro game da yanayin yanda rahin tsaro yake ƙara taɓarɓarewa a cikin arewacin Najeriya.
Duk uban da ya ce an tsare mu, Allah ya tsine masa albarka. Da wanda ya tsaron, da waɗanda aka turo tsaron, da masu faɗin sun tsare, duk wanda ya karya, Allah ya tsine mai albarka. Wanda bai ce abin ba, shi ma Allah ya haɗa hadda shi. A cikin jihar mu ta Kaduna fa, a wannan jihar aka yi taro, ministan tsaro Badaru, former gwamnan jihar Jigawa, ya tashi ya ce wai alkawarin da mutumin nan ya ɗauka, wai an samu tsaro a arewacin Najeriya. Ya Allah, ka tsayi da mu da shi a gaban Allah ranar alkiyama, ya maimaita wannan maganar a gaban Allah idan alkiyama ta tsayi. Babu ranar da rana za ta fito ta faɗi a arewacin Najeriya sai an kashe mu, amma ka fito saboda tsabar ƙarya da yaudara da hayinci da kiyaye kujerar da babu tabbas a kanta. Ko yau ɗin nan kafin ai sallar isha'i Allah ya ga dama za a iya sauke ka, kuma babu abin da ya faru. Kai ke jin yaran mu, kai ke kusa da mu, kai ne muke tunanin namu, kuma kai ne Faisal dan wajen Zubairu na ƙofar Mazugal mai kunno ƙarya, kana ba da labarin cewa an samu tsaro. Allah ya tsine wa mai ƙarya.
Wayannan su ne kaɗan daga cikin kalaman da Sheikh Alkali Zaria ya bayyana, wanda duniya da yawa ta faɗa cewa da kamar a ce za a samu jajirtaccen malamai kamar guda uku a arewacin Najeriya kamar irin su Sheikh Alkali Zaria, ai da na arewacin Najeriya da ta ci gaba. A taƙaice da an samu ci gaba ta bangarurruka daban-daban, kuma da an magance matsaloli daban-daban, duba da yanda a yanzu arewacin Najeriya babu wani jajirtaccen malami sai guda ɗaya. A da can dai akwai guda uku wanda duniya ta riga ta san su. Guda ɗaya daga ciki Allah ya karɓi abinsa, wato shine Sheikh Idris Dutsen Tanshi, wanda Allah ya riga ya karɓa abunsa. A taƙaice ya riga ya riga mu gidan gaskiya. Shi ma yana ɗaya daga cikin malamai guda uku wanda yake fitowa ya faɗi gaskiya tsakaninsa da Allah, abin da Allah ya turo su su kenan. Abin da wasu malaman da yawa suka kasa, wato shine faɗawa 'yan siyasa gaskiya. Sannan sai malami na biyu shine wato Bello Yabo, dan jihar Sokoto, wanda mutane da suna ta matuƙar mamaki da suka ji yayi shiru. A taƙaice ya watsar da makaman yaƙi, inda wasu da suke ganin cewa tamkar wato barazana aka yi mishi ga rayuwa ko kuma wani abu makamancin hakan. Hakan ne yasa yayi shiru, yanzu baya faɗar gaskiya akan 'yan siyasar Najeriya, inda dai a taƙaice dai yayi shiru, ma'ana da dukkan alamu dai wato an mishi barazana ga rayuwarsa ne ko kuma an mishi dai wani abu. Hakan ne yasa yayi shiru, ya daina faɗar komai game da 'yan siyasa, inda ya bai 'yan siyasa su ci gaba da cin karensu babu babbaka. Shi mutum na ƙarshe shine ƙaramin su, kuma.
Babban su haka zalika jajirtaccen kuma sannan namijin wato namijin gaske shine ake kira zakaran gwajin dafi, wato shine a Sheikh Alkali Zaria, wanda shi kadai ne a yanzu yake faɗar gaskiya ta ko ina, kuma yake faɗa ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ba tare da tsoro ko tararradi ko wani abu makamancin hakan ba. A yanzu iya shi kadai ne malami jajirtacce a dukkanin Najeriya karankatakaf wanda yake faɗar gaskiya, wanda yake gaya 'yan siyasar Najeriya gaskiya ba tare da jin tsoro ba, ko ba tare da fargaba ba, ko ba tare da cewa za a kashe shi ko za a sace shi ko za a batar da shi ko kuma wani abu makamancin hakan ba. Tun daga kan fastoci har zuwa malamai na arewacin Najeriya da kudancin Najeriya karankatakaf ba sa iya faɗar gaskiya, sun yi shiru. Kowanne daga cikinsu yana jin tsoro kar a ƙwace limanci ko kar a ƙwace fastanci ko kuma kar a zo wato raba zakka ko wani abu makamanci haka ko wata 'yar gudunmawa ko wani abu makamanci haka a ce ban da shi. Hakan ne yasa suka zaɓi duniya suka guji lahira. Hakan ne yasa suke jin tsoron 'yan siyasa maimakon su ji tsoron Allah. Hakan ne yasa suke yin abin da suke so kuma suke yin abin da 'yan siyasa suke so su yi. A taƙaice, da kamar a ce manya-manyan malaman addini na arewacin Najeriya za su fito fili su dinga faɗar gaskiya kamar inda Sheikh Alkali Zaria yake faɗa, ai da tuni arewacin Najeriya da dukkan wannan masifin da ake fuskanta tana an riga an magance ta. Sai dai akwai wasu 'yan siyasa a cikin arewacin Najeriya namu fa wanda su ko ba komai sun riga sun bayyana kansu, inda suka fito fili suka faɗi gaskiya cewa su fa wato Bola Ahmed Tinubu suke yi, inda ma suka bayyana wa duniya cewa su fa Najeriya tana cikin tsaro, Najeriya tana cikin wadatuwa, Najeriya tana cikin kwanciyar hankali, Najeriya akwai tituna, Najeriya akwai hanyoyi, Najeriya akwai zaman lafiya, Najeriya babu matsalar tsaro, Najeriya akwai ilimi, Najeriya akwai lafiya, Najeriya ba matsalar ruwa, Najeriya ba matsalar lantarki, Najeriya ba matsalar abinci, Najeriya babu dukkanin wasu matsatsalu da yake damun arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Inda wannan wani sheshin malami ne wanda gawurtaccen malami wanda yake yawan faɗa a koda yaushe, musamman ma a huɗubarsa ta masallacin Juma'a. A cikin wannan makon ma ya bayyana cewa shi fa yayi tafiya zuwa jihar Kebbi kuma ya je ya dawo lami lafiya, babu abin da ya faru, ma'ana babu abin da ya same. Ya tabbatar da cewa Najeriya tana cikin tsaro kuma tana cikin walwala da jin daɗi. Idan ya isa to, tunda ya ce Najeriya tana cikin walwala, ya je jihar Zamfara ko ya je jihar Sokoto.